Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku. Kafin in ce komi, zan fara da godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, sannan kuma muna gode ma al'umma waɗanda suka yi sharing ɗin bidiyo ɗinmu da muka gabatar na Mustapha Sale, wannan bawan Allah da ake gani. Babu shakka al'umma sun nuna haɗin kai, kuma sun nuna ana tare, kuma sun nuna tausayi. To Ubangiji Allah ya tausaya mana. Yau ma ina sake roƙo duk wanda ya kalli bidiyo ɗin nan yanzu haka da kake ji na, kai sharing kafin ka ci gaba da kallo. Sanadiyan bidiyon da muka sa na Mustapha, abubuwa da dama sun bayyana ni a gare ni, kuma na ƙara tausaya ma duk wani wanda yake da ciwon sickle cell, wato masu sikila. Tsakani da Allah, ba su ba da suke da ciwon, har waɗanda suke tare da su suna shiga wani irin hali na ha'ula'i idan aka ce wannan ciwo ya tashi. Bai fi awa ɗaya ba kafin fara recording ɗin nan, wata baiwa Allah, na santa da tana nan Kaduna ne, aiki ya maida ta Katsina. Ta ce min ɗazun nan take kallon bidiyo ɗin da na saki akan Mustapha, sai ta fashe da kuka. Abin da ya sa ta kuka, tana da ɗa, shi ma yana da wannan issue na sickle cell ɗin nan. To amma menene? Ta ce, "Wallahi Salisu, duk gatan da ake ma yaro mai irin wannan lalura na mishi, amma baya ji." Ta ce, "Ga wannan da ka nuna, inna lillahi." Sai ta ƙara fashewa da kuka. Kawai sai na kashe wayar. Can sai na kira ta, na ce, "Ki yi haƙuri, in za ki magana ne kar ki yi kuka." Ta ce dole ne ta yi kuka saboda ta tausaya ma yaron nan, amma ga ɗanta na cikinta irin wahalan da yake sata. Wallahi sai ta ƙara fashe min da kuka. Ina kira ga yara da kuma waɗanda Allah ya jarabce su da irin wannan lalura, don Allah, waɗanda ba sa jin magana, ku tausaya ma iyayenku, ku tausaya musu. Ta ce min wallahi yaron nan baya tausaya mata kuma bai tausayin kanshi. Kafin mu gama magana ta ce min in wannan Mustapha ya yarda, za ta yi insurance ɗin shi a asibiti na mafi kusa da shi. Ta kira min sunan wani asibiti. Na ce eh, mai asibitin ma abokina ne, mun daɗe muna tare. Ta ce to a bani namban shi, zan kira shi in ya amince. Na kuma kira shi, na gaya mishi, ya ce ya gode, ya gode, ya gode. Godiya da yake bakin yaron nan babu adadi. Kafin in sa wannan program ɗin da na sa jiya, wallahi wajen 12:47 na dare na ga kiransa, lokacin ina kan laptop ina aiki. Sai da gabana ya faɗi. Ya ɗauki wani yana nishi, yana ce min, "Daddy, daddy, ka taimake ni." Nishi yake yana, "Daddy, ka taimake ni." Na ce ka yi haƙuri. In Allah ya so da gobe za mu yi program ɗin nan, kuma na sani, na ji a jikina al'umma za su taimaka. Ya ce, "Daddy, ka taimake ni." Na ce ka yi haƙuri. Yau Mustapha ya iya zuwa ofis ɗina da ƙafansa. Bai san na yi wannan recording ba, wannan da kuke gani matakalan hawa ofis ɗina ne, irin na da ne. Mai lafiya ma ya yi ƙari wajen hawa matakalan nan, balantana shi da yake ƙafa ɗaya ne, sai da sanda yake dogarawa. Sai na ce eh to alhamdulillah. Wato wani lokaci idan mutum ba shi da lafiya, al'umma za su iya sa shi farin ciki kamar yadda kuka sa wannan bawan Allah. To muna roƙon Allah, duk wanda yake da hannu a sa wannan bawan Allah farin ciki, Subhanahu wata'ala shi ma ya sa shi a farin ciki ranar da ba wanda zai sa ka farin ciki sai Allah. Domin an yaye mishi kusan damuwoyin da yake damunsa. Bawan Allah da ya kira ni wajen 11 saura na dare yana kuka. Yau gashi har ya iya takawa ya hawo matakalan da wallahi mai lafiya ma sai da ƙyar yake hawa in zai shigo ofis. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ba abin da za mu ce ma al'umma sai dai godiya. Da talakawan da masu kuɗin da daga addu'o'i nan duk an yi. Na iya rubuta sunayen wa'insu Wayan sun ce ai su sun yi dan Allah ne, ba sai an faɗa ba. Eh, da gaske ne. Malamai sun fassara mana wata aya da kalmar Hausa cewa akwai wanda Allah ya ce suna yi ne a ɓoye, suna yi kuma a bayyane, amma kuma duka Allah kuma ya amsa. Au, to in haka ne shikenan ai, tunda shi wanda kai dan shi da bakin shi, eh to bari mu ce da baki, amma ba irin bakin mu ba. Alƙur'ani malamai sun fassara cewa ya faɗa akwai masu yi a ɓoye, akwai masu yi a bayyane. Shikenan, magana ya ƙare. Yauwa, shi maganar riya wannan na Allah ne, shi ne kaɗai zai iya. Menene kuke cewa? Wallahi yanzu ila yana kallon zukatanku ne. Abin da malamai suka fassara mana kalmar da Hausa kenan. Mubarak Lawal, Kabiru Fodiyo, Ibrahim Halliru, Muhammad Shehu Hashim, Alhaji Ammani Kosso, na samu saƙonka daga Musa Kosso. Ina jin har na ma yi, na yi screenshot na sa a cikin comment da kuɗin da ka turo. Mutane da yawa sun yi wani ɗina don Allah in daina screenshot ina turo da kuɗin. Kawai kawai a dai yi godiyan, ba sai an dinga screenshot ana turowa ba. Na ji, na gode. Amma wani lokaci murna ne yakan sa ne haka, a yi min afuwa. Bawan Allah nan Alhaji Ammani Kuso yana kwance ne ba shi da lafiya a Nijar. Wallahi da ya ga wannan sai ya kira ɗansa Musa Kuso. Ya ce kai a tura ma yaron nan 100,000. Aka turo wajen dubu, ya haƙuri an ce in daina faɗa amma sai na faɗa. Aka turo wajen 102,500. Akwai mutane duk wanda kuka ji na kira sunayensu nan, ba wanda bai bada gudunmawa ba. Bilyaminu Yusuf, mai kasuwa Aliyu, Basiru Muhammad, Muhammad wane ne, Sani Otto, ina fada na faɗa sunan daidai. Ga sunan Abdulaziz Ibrahim, Mustapha Muhammad, Sa'idu Ibrahim Musa, wallahi suna da yawa sunayen. Har yanzu haka ana akwai ma wanda ina faɗa muku wanda suka rubuta account ɗin Salinga TV ne, saboda yana da ƙaramin account ne, wani lokaci kuɗi bai saba shiga account ɗin ba. So sai bankin su ga kaman akwai wani abu da is automatic, in ka niyan tura kuɗi sai a nuna maka ka yi hankali gurin tura kuɗi. To shi yasa daga baya kawai we decided sai muka sa account number Salinga TV. So wa'insu suka dinga turowa ta wannan ɓangare ɗin. Duk wanda kuka na kira wannan to ya tura kuɗin shi ne ta nan Salinga TV account ɗin. Sadiq Sani, Awwal Husaini, Sha'aibu Rayya, ina faɗa na faɗa sunanka daidai, sai AM Mu'az ne ko something like that, Jafar Adam Muhammad, Hassan Adamu, Adamu Iliyasu Muhammad, kai ga sunan Sadiq Sani Ibrahim, ga sunan. Akwai wani honorable Lawal Shehu Aliyu daga nan Kaduna. Lokacin da ka kira ni muna aiki, daga baya abokin aiki na ya gaya min cewa ka kira, na yi ta ƙoƙarin kiranka, lambanka ya ƙi shiga. So na ga tunda honorable ne kila kuna da yadda kuke yi, in ba wanda ko ga dama ba zai shiga wayarka ba, amma na yi maka text na ce na ga kiranka, kai ma ka ce za ka taimaka ga mutane da yawa. Ba abin da za mu ce ma Allah sai dai godiya. Ina ƙara jawo hankalin yara, don girman Allah ku tausaya ma iyayenku. Akwai wani da ya yi comment ya ce gaskiya iyaye a ƙara tsaurarawa gurin yin test kafin a yi aure. Da gaske ne, da gaske ne, wallahi yaran nan masu irin wannan cuta suna wahala. Ta ce min ita wannan matan take ce min wannan irin gyamban na wannan da ka nuna, wallahi yaron ta yana da shi, amma kwata-kwata bai kula da shi. Wani lokacin aka yi ruwa ko ana sai zaka ga ya sa gajeren wando da singlet ya fito. Ta yi kuka, ta yi mishi faɗa, ta yi mishi faɗa, amma ina. So muna kira don Allah, Hajiya, ki tura ma yaron nan bidiyo. Idan baka yi hankali ba sai na zo har gidanku, tunda an ce ma a Kaduna kake, sai na zane ka, tunda a shekaran ka dududu bai wuce 26 ba. Shekaran ka 26 ko ai na haife ka, zan ko zane ka tunda baka jin magana. Ka tausaya ma mahaifiyarka in kai ba za ka tausaya ma kanka ba. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya biya mana buƙatunmu. Muna roƙon Allah sanadiyyar wannan taimako da kuka yi, ya Allah, ya Allah, ka ba mu shugabanni adilai. Al'umma sun yi aiki na ƙwarai a cikin wannan ɗan tsuki. Wani zai ce to mutane ma nawa ne Salinga? A'a, Ai shi Allah ba ruwan shi, ko da mutum ɗaya ne a cikin waɗannan mutanen, sai ka ga a sanadiyar mutum ɗaya Allah ya kawo mana sauyi a wannan ƙasa tamu. Saboda haka muna roƙon Allah ya tausaya mana, ya agaza mana. Yanda al'umma kuka ga wannan bawan Allah kuka tausaya mishi, na sama gare mu Allah kenan, muna roƙonka Allah kai ma ka tausaya mana. Har yanzu ƙofar neman taimako akan Mustapha a buɗe take. Muna so mu ga mun canza mishi rayuwa, ya koma rayuwa kamar yadda kowa yake yi, ya daina tunanin, ya daina fargaba, ya sani cewa dukkan al'umma da suka kalli bidiyon nan suna tare da shi, ko ta hanyar taimaka mishi da kuɗi, ko ta hanyar taimaka mishi da magani, ko ta hanyar mishi addu'a, ko ta hanyar ba duka ga sannan na ga saƙonnin al'umma da dama. Ba abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.